Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Cikin girmama ka da kuma bin umarninka. Da farko dai na kawo ƙarar yayata ne. Ba don saboda komai ba sai domin kuɓutar da ita daga haɗarin da take ƙoƙarin faɗawa. Wanda kuma a cikin wannan wunin mun nusar da ita da faɗin Allah da na ma'aikinsa, amma duka ta sanya wa idon ta kwalli. Ya babana, ba yanzu ne wannan matsalar ta soma ba. A iyaka binciken da ne, ‘yar uwata Nafisa tana faɗa da Umar Hashim ne, wanda yake matsayin chief accountant na wannan babban ma'aikatar, tun daga ƙaramin ma'aikata har zuwa yanzu. Dalilin da yasa take faɗa da shi shine saboda dan yaƙi miƙewa ya bata girma. A yayin da kowane ma'aikaci idan ya ganta sai ya miƙe a gabanta kuma sai ya rusuna mata. Wanda kuma daga haka ne rigingimu suka dinga faruwa har zuwa yau da aka shirya taron hannun jari. Wanda Umar Hashim ya sanya hannu ne sakamakon sharri da aka yi wa wata ƙaramin ma'aikaciya mai suna Karima.
Wato kina so ki haɗa ni da mahaifina. Hakan ya nuna min cewa kina kishi da matsayin da nake da shi a gurin mahaifina. Dadi, wannan abin da take faɗi kiyayya ce. Kuma duk ƙarya take min saboda ka san wannan halin ba halina ba ne ba. Wannan abin da take faɗi, ya babana ka duba ka gani.
Yau da safe kin fusata ni. Hakan ya sa na ci gaba ɗaya ma a rufe ma'aikatar kuma na hana ki zuwa aiki. Amma saboda kukan da kike yi, ita ta zo ta rarrashe ni, ta bani haƙuri. Na zo na same ki na rarrashe ki na kuma yi miki umarnin ki taho. Hakan ma ƙiyayya ce? Don haka ki batta ta gama bayaninta. Idan ƙarya take miki, gaskiya sunanta gaskiya kuma za ta bayyana kanta.
Kuma dukansu suna da jawabai akan Hajiya Nafisa. Wanda tambayoyin da zan musu, amsosin da za su bani kaɗai ya ishe ni hujja. Cewa Hajiya Nafisa zamanta a cikin wannan ma'aikata ba shi da wani amfani.
So kike a sauke ni daga mukamina? Ko kuma so kike a kore ni daga cikin wannan ma'aikatar? Dadi, ko iya haka wannan ya nuna cewa wannan manufar ba tata bace. Akwai 'yan ubanci da kuma wata ƙullalliya a ƙasa.
To ai biki bari ma ta gama ba da hujjojin nata ba. Ki kama bakin ki ki shiru. Idan kika sake buɗe baki kika yi magana zan ci mutuncinki. Samu guri ki zauna. Mama na ci gaba da bayani.
Na gode Dadi.
Mai sauraro, barkanka da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, a yau ne dai ake cewa jarumi Adam A. Zango ya gamu da wani hatsari, don kuwa ya yi tafiya wani gari, wato ƙasar Dubai, wato ya gamu da babban hatsarin cewa 'yan fashi sun tare shi, sun yi mai satar kuɗi kimanin naira biliyan 5. Domin kuwa yanzu Adam A. Zango ya shiga wani hali, ya shiga halin tausayawa, domin kuwa da shi ne kaf jaruman Kannywood, shi ne mai kuɗi, amma yanzu ya shiga halin tausayawa. Domin kuwa a yanzu dai wannan labari ya ɗan karaɗe gari kamar social media da Instagram da Twitter da Facebook. Domin kuwa yanzu dai Adam A. Zango ya shiga cikin wani hali. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu. Amma idan ya kasance wannan ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, ya kasance ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, a taƙaice dai yanzu jaruman Kannywood sun taya Adam A. Zango jaje akan abin da ya faru da shi, don ko sun san cewa jarumi Adam A. Zango ya riga da ya yi asara babba wacce ba zai zama lallai ya iya mayar da asarar da ya yi ba. Yanzu dai tsohuwar matar Adam A. Zango, wato Maryam Bibi Yola, ita ma ta zo ta taya shi jaje akan abin da ya faru da shi. Don kuwa shi yanzu Adam A. Zango ya yi tawakkali, domin kuwa ya san cewa ƙaddara ce, domin kuwa ya ce hirar da aka yi da shi, ya ce shi daman abin ya dame shi na ɗan lokaci ne. Dama an ce wa tu'minu bil ƙadari, ka yi imani da ƙaddara, alkhairinta kuma ko sharrinta. Mai sauraro, barkanka da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, a yau ne dai ake cewa jarumi Adam A. Zango ya gamu da wani hatsari, don kuwa ya yi tafiya wani gari, wato ƙasar Dubai, wato ya gamu da babban hatsarin cewa 'yan fashi sun tare shi, sun yi mai satar kuɗi kimanin naira biliyan 5. Domin kuwa yanzu Adam A. Zango ya shiga wani hali, ya shiga halin tausayawa, domin kuwa da shi ne kaf jaruman Kannywood, shi ne mai kuɗi, amma yanzu ya shiga halin tausayawa. Domin kuwa a yanzu dai wannan labari ya ɗan karaɗe gari kamar social media da Instagram da Twitter da Facebook. Domin kuwa yanzu dai Adam A. Zango ya shiga cikin wani hali. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu. Amma idan ya kasance wannan ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, ya kasance ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, a taƙaice dai yanzu jaruman Kannywood sun taya Adam A. Zango jaje akan abin da ya faru da shi, don ko sun san cewa jarumi Adam A. Zango ya riga da ya yi asara babba wacce ba zai zama lallai ya iya mayar da asarar da ya yi ba. Yanzu dai tsohuwar matar Adam A. Zango, wato Maryam Bibi Yola, ita ma ta zo ta taya shi jaje akan abin da ya faru da shi. Don kuwa shi yanzu Adam A. Zango ya yi tawakkali, domin kuwa ya san cewa ƙaddara ce, domin kuwa ya ce hirar da aka yi da shi, ya ce shi daman abin ya dame shi na ɗan lokaci ne. Dama an ce wa tu'minu bil ƙadari, ka yi imani da ƙaddara, alkhairinta kuma ko sharrinta. Mai sauraro, barkanka da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, a yau ne dai ake cewa jarumi Adam A. Zango ya gamu da wani hatsari, don kuwa ya yi tafiya wani gari, wato ƙasar Dubai, wato ya gamu da babban hatsarin cewa 'yan fashi sun tare shi, sun yi mai satar kuɗi kimanin naira biliyan 5. Domin kuwa yanzu Adam A. Zango ya shiga wani hali, ya shiga halin tausayawa, domin kuwa da shi ne kaf jaruman Kannywood, shi ne mai kuɗi, amma yanzu ya shiga halin tausayawa. Domin kuwa a yanzu dai wannan labari ya ɗan karaɗe gari kamar social media da Instagram da Twitter da Facebook. Domin kuwa yanzu dai Adam A. Zango ya shiga cikin wani hali. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu.
Amma idan ya kasance wannan ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, ya kasance ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, a taƙaice dai yanzu jaruman Kannywood sun taya Adam A. Zango jaje akan abin da ya faru da shi, don ko sun san cewa jarumi Adam A. Zango ya riga da ya yi asara babba wacce ba zai zama lallai ya iya mayar da asarar da ya yi ba. Yanzu dai tsohuwar matar Adam A. Zango, wato Maryam Bibi Yola, ita ma ta zo ta taya shi jaje akan abin da ya faru da shi. Don kuwa shi yanzu Adam A. Zango ya yi tawakkali, domin kuwa ya san cewa ƙaddara ce, domin kuwa ya ce hirar da aka yi da shi, ya ce shi daman abin ya dame shi na ɗan lokaci ne. Dama an ce wa tu'minu bil ƙadari, ka yi imani da ƙaddara, alkhairinta kuma ko sharrinta. Mai sauraro, barkanka da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, a yau ne dai ake cewa jarumi Adam A. Zango ya gamu da wani hatsari, don kuwa ya yi tafiya wani gari, wato ƙasar Dubai, wato ya gamu da babban hatsarin cewa 'yan fashi sun tare shi, sun yi mai satar kuɗi kimanin naira biliyan 5. Domin ko yanzu Adam A. Zango ya shiga wani hali, ya shiga halin tausayawa, domin kuwa da shi ne kaf jaruman Kannywood, shi ne mai kuɗi, amma yanzu ya shiga halin tausayawa. Domin kuwa a yanzu dai wannan labari ya ɗan karaɗe gari kamar social media da Instagram da Twitter da Facebook. Domin kuwa yanzu dai Adam A. Zango ya shiga cikin wani hali. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu. Amma idan ya kasance wannan ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, ya kasance ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, a taƙaice dai yanzu jaruman Kannywood sun taya Adam A. Zango jaje akan abin da ya faru da shi, don ko sun san cewa jarumi Adam A. Zango ya riga da ya yi asara babba wacce ba zai zama lallai ya iya mayar da asarar da ya yi ba. Yanzu dai tsohuwar matar Adam A. Zango, wato Maryam Bibi Yola, ita ma ta zo ta taya shi jaje akan abin da ya faru da shi. Don kuwa shi yanzu Adam A. Zango ya yi tawakkali, domin kuwa ya san cewa ƙaddara ce, domin kuwa ya ce hirar da aka yi da shi, ya ce shi daman abin ya dame shi na ɗan lokaci ne. Dama an ce wa tu'minu bil ƙadari, ka yi imani da ƙaddara, alkhairinta kuma ko sharrinta. Mai sauraro, barkanka da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, wannan jaruma, wato wacce ka fi sani da Ummi Ƙarama, wacce ake shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango da ita. Domin kuwa mai sauraro, a shirin fim ɗin Labarina ma an ba ta acting mai kyau wanda har suke yin soyayya da Lukman. Domin mai sauraro, wannan jaruma ta ce kan fina-finan da take fitowa na Hausa, shirin fim ɗin Labarina ya fi burge ta, sabida ta fito ta yi magana ma ta ce ko a gaske ita tana matuƙar ƙaunar Lukman, da zai aure ta ma ita za ta yadda, don kuwa tun ba yanzu ba take ƙaunarsa, ba tun yanzu ba, saboda yanzu ana tunanin cewa don sun shigo shirin fim ɗin Labarina ne take son shi. To amma a'a, ta daɗe tana ƙaunar Lukman, domin kuwa ta ce ma a gaske muguwar soyayya suke yi a tsakaninsu da Lukman. Haka shi ma Lukman ɗin ya fito ya yi magana akan soyayyarsu da shi da ita jaruma Ummi Ƙarama ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigowar ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment. Mai sauraro, shi ma Lukman ɗin ya fito ya yi magana, ya ce yana matuƙar ƙaunarta, domin kuwa ita jaruma ce wacce take matuƙar burge shi, babu ruwanta.
Domin kuwa ita babu ruwanta da shiga harkar mutane, kuma gashi ita ba ta bleaching, kuma yana matuƙar son ta, kuma yana matuƙar cewa zai aure ta. Wannan ne dalilin da yasa suka zaɓa a shirin Labarina a haɗa su za su yi soyayya tare da ita da Ummi Ƙarama ɗin. Mai sauraro, barkanka da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, wannan jaruma wato kuma wacce ka fi sani da Ummi Ƙarama, wacce ake shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango da ita. Domin kuwa mai sauraro, a shirin fim ɗin Labarina ma an ba ta acting mai kyau wanda har suke yin soyayya da Lukman. Domin mai sauraro, wannan jaruma ta ce kan fina-finan da take fitowa na Hausa, shirin fim ɗin Labarina ya fi burge ta, sabida ta fito ta yi magana ma ta ce ko a gaske ita tana matuƙar ƙaunar Lukman, da zai aure ta ma ita za ta yadda, don kuwa tun ba yanzu ba take ƙaunarsa, ba tun yanzu ba, saboda yanzu ana tunanin cewa don sun shigo shirin fim ɗin Labarina ne take son shi. To amma a'a, ta daɗe tana ƙaunar Lukman, domin kuwa ta ce ma a gaske muguwar soyayya suke yi a tsakaninsu da Lukman. Haka shi ma Lukman ɗin ya fito ya yi magana akan soyayyarsu da shi da ita jaruma Ummi Ƙarama ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment. Mai sauraro, shi ma Lukman ɗin ya fito ya yi magana, ya ce yana matuƙar ƙaunarta, domin kuwa ita jaruma ce wacce take matuƙar burge shi, babu ruwanta, domin kuwa ita babu ruwanta da shiga harkar mutane, kuma gashi ita ba ta bleaching, kuma yana matuƙar son ta, kuma yana matuƙar cewa zai aure ta. Wannan ne dalilin da yasa suka zaɓa a shirin Labarina a haɗa su za su yi soyayya tare da ita da Ummi Ƙarama ɗin. Mai sauraro, barkanka da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, wannan jaruma wato kuma wacce ka fi sani da Ummi Ƙarama, wacce ake shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango da ita. Domin kuwa mai sauraro, a shirin fim ɗin Labarina ma an ba ta acting mai kyau wanda har suke yin soyayya da Lukman. Domin mai sauraro, wannan jaruma ta ce kan fina-finan da take fitowa na Hausa, shirin fim ɗin Labarina ya fi burge ta, sabida ta fito ta yi magana ma ta ce ko a gaske ita tana matuƙar ƙaunar Lukman, da zai aure ta ma ita za ta yadda, don kuwa tun ba yanzu ba take ƙaunarsa, ba tun yanzu ba, saboda yanzu ana tunanin cewa don sun shigo shirin fim ɗin Labarina ne take son shi. To amma a'a, ta daɗe tana ƙaunar Lukman, domin kuwa ta ce ma a gaske muguwar soyayya suke yi a tsakaninsu da Lukman. Haka shi ma Lukman ɗin ya fito ya yi magana akan soyayyarsu da shi da ita jaruma Ummi Ƙarama ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment. Mai sauraro, shi ma Lukman ɗin ya fito ya yi magana, ya ce yana matuƙar ƙaunarta, domin kuwa ita jaruma ce wacce take matuƙar burge shi, babu ruwanta, domin kuwa ita babu ruwanta da shiga harkar mutane, kuma gashi ita ba ta bleaching, kuma yana matuƙar son ta, kuma yana matuƙar cewa zai aure ta. Wannan ne dalilin da yasa suka zaɓa a shirin Labarina a haɗa su za su yi soyayya tare da ita da Ummi Ƙarama ɗin. Mai sauraro, barkanka da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Mai sauraro, wannan jaruma wato kuma wacce ka fi sani da Ummi Ƙarama, wacce ake shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango da ita. Domin kuwa mai sauraro, a shirin fim ɗin Labarina ma an ba ta acting mai kyau wanda har suke yin soyayya da Lukman. Domin mai sauraro, wannan jaruma ta ce kan fina-finan da take fitowa na Hausa.
Shirin fim ɗin Labarina ya fi burge ta, sabida ta fito ta yi magana ma ta ce ko a gaske ita tana matuƙar ƙaunar Lukman, da zai aure ta ma ita za ta yadda, don kuwa tun ba yanzu ba take ƙaunarsa, ba tun yanzu ba, saboda yanzu ana tunanin cewa don sun shigo shirin fim ɗin Labarina ne take son shi. To amma a'a, ta daɗe tana ƙaunar Lukman, domin kuwa ta ce ma a gaske muguwar soyayya suke yi a tsakaninsu da Lukman. Haka shi ma Lukman ɗin ya fito ya yi magana a kan soyayyarsu da shi da ita jaruma Ummi Ƙarama ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment. Mai sauraro, shi ma Lukman ɗin ya fito ya yi magana, ya ce yana matuƙar ƙaunarta, domin kuwa ita jaruma ce wacce take matuƙar burge shi, babu ruwanta, domin kuwa ita babu ruwanta da shiga harkar mutane, kuma gashi ita ba ta bleaching, kuma yana matuƙar son ta, kuma yana matuƙar cewa zai aure ta. Wannan ne dalilin da yasa suka zaɓa a shirin Labarina a haɗa su za su yi soyayya tare da ita da Ummi Ƙarama ɗin. Mai sauraro, a yanzu yanzu ne asirin jaruma Rahama Sadau ya tonu, domin kuwa an kama jaruma Rahama Sadau da wani ƙatoto, domin kuwa yanzu wani hoto suka baza da ita da wani ƙatoton mutumi, domin kuwa sun yi hoton ne Rahama Sadau ta sa wani kaya gaba ɗaya ana ganin tsiraicin jikinta, domin kuwa sun yi hoto da wani ƙasurgumin arne. Ba wani abu ne ya sa Rahama Sadau take irin waɗannan abubuwan ba face shiga fina-finan Indiyan da take so ta yi, domin kuwa ta je ƙasar Indiya ta zauna, domin kuwa ita a burinta ta je ƙasar Indiya ta zauna. Wannan ne dalilin da ya sa jaruma Rahama Sadau ta fanɗare, ta iskance kuma ta gagari kowa, domin kuwa sabida tana ganin ta tana da kuɗi, babu mai taka mata birki. A yanzu dai jaruma Rahama Sadau wannan hotuna da ta baza daman ta yi sau uku kenan a masana'antar Kannywood, domin kuwa yanzu an kori jaruma Rahama Sadau daga masana'antar Kannywood sabida abin da take yi, domin kuwa ba za su iya jure abin da take yi ba, sabida duk cikinsu ita ce bare wacce za ta dinga fito musu da wata al'ada wacce bata dace ba, domin kuwa jarumi Ali Nuhu ya ce jaruma Rahama Sadau ba za ta ƙara zama musu a masana'antar Kannywood ba, sabida za ta ɓata musu masana'anta ta maida su ta iskanci. Su kuma ba haka suke buƙata ba, suna sana'arsu ta jin daɗi, suna samun kuɗaɗensu, domin kuwa wake ɗaya shi ke ɓata wake 10, domin kuwa idan ta zauna za ta gurɓatar musu da sauran matan cikin Kannywood ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan takaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar wato kuma ainihin ƙararrawa, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment domin mu ji ta ra'ayinka akan abin da yake wakana. Daga jin ra'ayinka, ya kamata Rahama Sadau ta bar masana'antar Kannywood ko bai kamata ba? Mai sauraro, a yanzu yanzu ne asirin jaruma Rahama Sadau ya tonu, domin kuwa an kama jaruma Rahama Sadau da wani ƙatoto, domin kuwa yanzu wani hoto suka baza da ita da wani ƙatoton mutumi, domin kuwa sun yi hoton ne Rahama Sadau ta sa wani kaya gaba ɗaya ana ganin tsiraicin jikinta, domin kuwa sun yi hoto da wani ƙasurgumin arne. Ba wani abu ne ya sa Rahama Sadau take irin waɗannan abubuwan ba face shiga fina-finan Indiyan da take so ta yi, domin kuwa ta je ƙasar Indiya ta zauna, domin kuwa ita a burinta ta je ƙasar Indiya ta zauna. Wannan ne dalilin da ya sa jaruma Rahama Sadau ta fanɗare, ta iskance kuma ta gagari kowa, domin kuwa sabida tana ganin ta tana da kuɗi, babu mai taka mata birki. A yanzu dai jaruma Rahama Sadau wannan hotuna da ta baza daman ta yi sau uku kenan a masana'antar Kannywood, domin kuwa yanzu an kori jaruma Rahama Sadau daga masana'antar Kannywood sabida abin da take yi, domin kuwa ba za su iya jure abin da take yi ba, sabida duk cikinsu ita ce bare wacce za ta dinga fito musu da wata al'ada wacce bata dace ba, domin kuwa jarumi Ali Nuhu ya ce jaruma Rahama Sadau ba za ta ƙara zama musu a masana'antar Kannywood ba, sabida za ta ɓata musu masana'anta ta maida su ta iskanci.
Su kuma ba haka suke buƙata ba, suna sana'arsu ta jin daɗi, suna samun kuɗaɗensu. Domin kuwa wake ɗaya shi ke ɓata wake 10. Domin kuwa idan ta zauna za ta gurɓatar musu da sauran matan cikin Kannywood ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan takaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar wato kuma ainihin ƙararrawa, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment domin mu ji ta ra'ayinka akan abin da yake wakana. Daga jin ra'ayinka, ya kamata Rahama Sadau ta bar masana'antar Kannywood ko bai kamata ba? Mai sauraro, a yanzu yanzu ne asirin jaruma Rahama Sadau ya tonu. Domin kuwa an kama jaruma Rahama Sadau da wani ƙatoto, domin kuwa yanzu wani hoto suka baza da ita da wani ƙatoton mutumi, domin kuwa sun yi hoton ne Rahama Sadau ta sa wani kaya gaba ɗaya ana ganin tsiraicin jikinta, domin kuwa sun yi hoto da wani ƙasurgumin arne. Ba wani abu ne ya sa Rahama Sadau take irin waɗannan abubuwan ba face shiga fina-finan Indiyan da take so ta yi, domin kuwa ta je ƙasar Indiya ta zauna, domin kuwa ita a burinta ta je ƙasar Indiya ta zauna. Wannan ne dalilin da ya sa jaruma Rahama Sadau ta fanɗare, ta iskance kuma ta gagari kowa, domin kuwa sabida tana ganin ta tana da kuɗi, babu mai taka mata birki. A yanzu dai jaruma Rahama Sadau wannan hotuna da ta baza daman ta yi sau uku kenan a masana'antar Kannywood. Domin kuwa yanzu an kori jaruma Rahama Sadau daga masana'antar Kannywood sabida abin da take yi, domin kuwa ba za su iya jure abin da take yi ba, sabida duk cikinsu ita ce bare wacce za ta dinga fito musu da wata al'ada wacce bata dace ba. Domin kuwa jarumi Ali Nuhu ya ce jaruma Rahama Sadau ba za ta ƙara zama musu a masana'antar Kannywood ba, sabida za ta ɓata musu masana'anta ta maida su ta iskanci. Su kuma ba haka suke buƙata ba, suna sana'arsu ta jin daɗi, suna samun kuɗaɗensu. Domin kuwa wake ɗaya shi ke ɓata wake 10. Domin kuwa idan ta zauna za ta gurɓatar musu da sauran matan cikin Kannywood ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan takaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar wato kuma ainihin ƙararrawa, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment domin mu ji ta ra'ayinka akan abin da yake wakana. Daga jin ra'ayinka, ya kamata Rahama Sadau ta bar masana'antar Kannywood ko bai kamata ba? Mai sauraro, a yanzu yanzu ne asirin jaruma Rahama Sadau ya tonu. Domin kuwa an kama jaruma Rahama Sadau da wani ƙatoto, domin kuwa yanzu wani hoto suka baza da ita da wani ƙatoton mutumi, domin kuwa sun yi hoton ne Rahama Sadau ta sa wani kaya gaba ɗaya ana ganin tsiraicin jikinta, domin kuwa sun yi hoto da wani ƙasurgumin arne. Ba wani abu ne ya sa Rahama Sadau take irin waɗannan abubuwan ba face shiga fina-finan Indiyan da take so ta yi, domin kuwa ta je ƙasar Indiya ta zauna, domin kuwa ita a burinta ta je ƙasar Indiya ta zauna. Wannan ne dalilin da ya sa jaruma Rahama Sadau ta fanɗare, ta iskance kuma ta gagari kowa, domin kuwa sabida tana ganin ta tana da kuɗi, babu mai taka mata birki. A yanzu dai jaruma Rahama Sadau wannan hotuna da ta baza daman ta yi sau uku kenan a masana'antar Kannywood. Domin kuwa yanzu an kori jaruma Rahama Sadau daga masana'antar Kannywood sabida abin da take yi, domin kuwa ba za su iya jure abin da take yi ba, sabida duk cikinsu ita ce bare wacce za ta dinga fito musu da wata al'ada wacce bata dace ba. Domin kuwa jarumi Ali Nuhu ya ce jaruma Rahama Sadau ba za ta ƙara zama musu a masana'antar Kannywood ba, sabida za ta ɓata musu masana'anta ta maida su ta iskanci. Su kuma ba haka suke buƙata ba, suna sana'arsu ta jin daɗi, suna samun kuɗaɗensu. Domin kuwa wake ɗaya shi ke ɓata wake 10. Domin kuwa idan ta zauna za ta gurɓatar musu da sauran matan cikin Kannywood ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan takaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar wato kuma ainihin ƙararrawa, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment domin mu ji ta ra'ayinka akan abin da yake wakana. Daga jin ra'ayinka, ya kamata Rahama Sadau ta bar masana'antar Kannywood ko bai kamata ba? Mai sauraro, a yanzu yanzu ne asirin jaruma Rahama Sadau ya tonu.
Domin kuwa an kama jaruma Rahama Sadau da wani ƙatoto, domin kuwa yanzu wani hoto suka baza da ita da wani ƙatoton mutumi, domin kuwa sun yi hoton ne Rahama Sadau ta sa wani kaya gaba ɗaya ana ganin tsiraicin jikinta, domin kuwa sun yi hoto da wani ƙasurgumin arne. Ba wani abu ne ya sa Rahama Sadau take irin waɗannan abubuwan ba face shiga fina-finan Indiyan da take so ta yi, domin kuwa ta je ƙasar Indiya ta zauna, domin kuwa ita a burinta ta je ƙasar Indiya ta zauna. Wannan ne dalilin da ya sa jaruma Rahama Sadau ta fanɗare, ta iskance kuma ta gagari kowa, domin kuwa sabida tana ganin ta tana da kuɗi, babu mai taka mata birki. A yanzu dai jaruma Rahama Sadau wannan hotuna da ta baza daman ta yi sau uku kenan a masana'antar Kannywood. Domin kuwa yanzu an kori jaruma Rahama Sadau daga masana'antar Kannywood sabida abin da take yi, domin kuwa ba za su iya jure abin da take yi ba, sabida duk cikinsu ita ce bare wacce za ta dinga fito musu da wata al'ada wacce bata dace ba. Domin kuwa jarumi Ali Nuhu ya ce jaruma Rahama Sadau ba za ta ƙara zaman musu a masana'antar Kannywood ba, sabida za ta ɓata musu masana'anta ta maida su ta iskanci. Su kuma ba haka suke buƙata ba, suna sana'arsu ta jin daɗi suna samun kuɗaɗensu, domin kuwa wake ɗaya shi ke ɓata wake 10, domin kuwa idan ta zauna za ta gurɓatar musu da sauran matan cikin Kannywood ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan takaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar wato kuma ainihin ƙararrawa, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment domin mu ji ta ra'ayinka akan abin da yake wakana. Daga jin ra'ayinka, ya kamata Rahama Sadau ta bar masana'antar Kannywood ko bai kamata ba? Mai sauraro, a yanzu yanzu ne asirin jaruma Rahama Sadau ya tonu, domin kuwa an kama jaruma Rahama Sadau da wani ƙatoto, domin kuwa yanzu wani hoto suka baza da ita da wani ƙatoton mutumi, domin kuwa sun yi hoton ne Rahama Sadau ta sa wani kaya gaba ɗaya ana ganin tsiraicin jikinta, domin kuwa sun yi hoto da wani ƙasurgumin arne. Ba wani abu ne ya sa Rahama Sadau take irin waɗannan abubuwan ba face shiga fina-finan Indiyan da take so ta yi, domin kuwa ta je ƙasar Indiya ta zauna, domin kuwa ita a burinta ta je ƙasar Indiya ta zauna. Wannan ne dalilin da ya sa jaruma Rahama Sadau ta fanɗare, ta iskance kuma ta gagari kowa, domin kuwa sabida tana ganin ta tana da kuɗi, babu mai taka mata birki. A yanzu dai jaruma Rahama Sadau wannan hotuna da ta baza daman ta yi sau uku kenan a masana'antar Kannywood. Domin kuwa yanzu an kori jaruma Rahama Sadau daga masana'antar Kannywood sabida abin da take yi, domin kuwa ba za su iya jure abin da take yi ba, sabida duk cikinsu ita ce bare wacce za ta dinga fito musu da wata al'ada wacce bata dace ba. Domin kuwa jarumi Ali Nuhu ya ce jaruma Rahama Sadau ba za ta ƙara zaman musu a masana'antar Kannywood ba, sabida za ta ɓata musu masana'anta ta maida su ta iskanci. Su kuma ba haka suke buƙata ba, suna sana'arsu ta jin daɗi suna samun kuɗaɗensu, domin kuwa wake ɗaya shi ke ɓata wake 10, domin kuwa idan ta zauna za ta gurɓatar musu da sauran matan cikin Kannywood ɗin. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan takaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar wato kuma ainihin ƙararrawa, sannan kuma ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment domin mu ji ta ra'ayinka akan abin da yake wakana. Daga jin ra'ayinka, ya kamata Rahama Sadau ta bar masana'antar Kannywood ko bai kamata ba?